الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yabo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda cikin rahamar shi da ni'imar shi ya dawo da mu wannan wuri mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah Maɗaukaki wanda ake kira da Agga Islamic Center, wanda yau rana ne da muke karatun littafin Kitabu Tauhid wallafar Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, da fatan Allah ya ji kanshi da rahama. Satin da ya gabata mun fara karatu ne a cikin babu man hazala bi shay'in fihi dhikrullahi aw alqur'ani aw rasul, babin da zai yi magana akan wanda ya yi izgili da wani abu wanda akwai sunan Allah, ambaton Allah, ko kuma izgili da alƙur'ani, ko kuma izgili da manzon sallama. Muka karanta ayar da ke cikin babin wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab cikin suratul Tauba. Muka fara karanta hadithin da ya zo domin fassara muna ma'anar wannan aya, hadithin da aka karɓo shi daga Abdullahi ɗan Umar da kuma Muhammad bin Ka'ab da kuma Zaid bin Aslam da kuma Qatada, wanda ya ce abin da ya faru a tafiya yaƙin Tabuka, kan hanyar su ta tafiya, manzala sallama ya yi gaba tare da wasu tawaga, wasu kuma suna baya. Yake aibanta manzala sallama tare da sahabbansa, yake cewa ma ra'ayna mithla qurra'ina haula arghaba butuna wala akdhaba alsunan wala ajbana inda liqa. Yace babu wanda ya kai makaranta alqur'ani, yana nufin wayannan mahaddata sahabban manzo sallama, ba wanda ya kai su kwaɗayi, ba wanda ya kai su yawan ƙarya. Yace ga kuma tsoro idan an haɗu da abokan gaba, yana nufin Annabi sallama da sahabbansa. Faƙala Auf bin Malik, Auf ɗan Malik sai yake cewa da shi kadhabta walakinnaka munafiqun. Yace kayi ƙarya sai dai kai munafiki ne, bi ma'ana wannan magana da ka furta tana tabbatar da munafuncinka. Yace la ukhbiranna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kuma lallai sai na je na gaya wa manzo Allah sallama cewa ga abin da ka faɗi. Fa dhahaba Auf, Ila Rasulullah sallama li yukhbirahu. Auf sai ya garzaya, sai ya tafi wajen manzo Allah sallama don ya je bashi labari. Fa wajada alqur'ana qad sabaqahu, sai ya tarar da alqur'ani ya riga shi. Allah madaukakin sarki ya riga ya saukar da wannan aya akan wannan abu. Faja'a dhalika ar-rajulu, wannan mutumin da ya samu labarin har aya ta riga ta sauko kan abin da ya aikata, sai ya taho ila Rasulullah sallama, ya zo wajen manzon Allah. Wa qadir tahala wa rakiba naqatahu. Lokacin Annabi sallama har ya riga ya ba da umarni, mahaya mayaka sun fara tafiya, Annabi sallama shi ma ya hau kan taguwar shi. Faqala ya Rasulullah, sai mutumin ya ce ya manzon Allah, inna ma kunna nakhudu wa natahaddathu hadithan rakbi. Ya ce ya manzon Allah, ai kawai inna ma kunna nakhud, ya ce muna kutsawa ne kawai, muna hira, tattaunawa cikin labarai. Wa natahaddathu hadithan rakbi, muna irin ɗan taɗin nan da matafiya suke yi, mahaya ana kan hanya ana tafiya ana ɗan hira. Naqta'u bihi anna aw naqta'u bihi ana at-tariq, saboda mu yanke hanya. Bi ma'ana yana nufin naqta'u bihi anna at-tariqa, saboda mu rage tsawon tafiya, ana hira ba za a ga tafiya ta yi nisa ba. Yace to shine tattaunawan da kawai muke yi akai. Qala ibn Umara, dan Umar yake cewa ka anni anzuru ilaihi muta'alliqan bi nis'ati naqati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Yace yanzu haka da nake ba ku labarin hadithin nan, kamar ina kallon mutumin, bi ma'ana zuciyarsa tana suranta mishi lokacin da abin ya faru a gaban shi, abun ya faru, sai zuciyar shi tana ba shi hoton yadda abin ya faru. Shine ya ce ka anni anzuru ilaihi, ya ce kamar yanzu haka ina kallon ga mutumin muta'alliqan bi nis'ati naqati rasulullah sallama, yana makale da wuyayen taguwar Annabi sallama, ya taho ƙarƙashin linzamin taguwa, yana makale da wuyan, yana ba da uzuri, yana tafiya yana magana. Ya ce wa innal hijarata tanqubu rijlaihi, duwatsu tana bubbuge kafafuwan shi, bi ma'ana yana tuntuɓe yana tafiya ya riƙe. Magana na wanda yake bai da gaskiya, jikin shi yana isar da saƙon rashin gaskiyan shi. Wa huwa yaqulu, yana cewa inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, yana cewa manzon Allah kawai labari hira ne kawai muke yi, sai kuma maganganun duk wasa ne, wa nal'ab, wasa ne muke a cikin wannan magana, ba wai da gaske ba ne, zuciya bai kulle haka ba. Fa yaqulu lahu rasulullah sallama, manzo Allah kuma yana ce mishi abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, yanzu da Allah ne da ayoyin Allah da manzon Allah kuke yin izgili? Yace ma yaltafitu ilaihi wa ma yazidu alaihi. Annabi sallama bai juya ya kalle shi ba, kuma bai kara mishi wata kalma akan wannan ba, yana ta kawo hanzarin shi. Annabi sallama kuma yana ta ce mishi abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, da Allah da manzo Allah da ayoyin Allah za ku yi izgili? Yace Annabi sallama ko kallon shi bai yi ba, kuma bai kara mai wata kalma akan wannan kalma da yake gaya mishi ba. So shine ayan da muka karanta a sama ɗin da Allah yake cewa wala in sa'altahum, da za ka tambaye su, la yaqulunna, Allah ya ce wallahi da za su ce inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, ai kawai wasa ne muke yi, hira ne kawai ake yi. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, Allah ya ce ka ce yanzu da Allah da ayoyin Allah sannan da manzon Allah kuke izgili. Sai Allah ya ce la ta'tadhiru, kada ku ba da wani hanzari, ba ku da wani uzuri, kad kafartum ba'da imanikum, kun riga kun kafirta bayan imaninku. In na'fu an ta'ifatin minkum, Allah ya ce in ma muka yafe wa wata tawaga cikin ku, in aka yafe ma wasu, ya ce nu'adhib ta'ifatan, za mu azabtar da wata tawaga bi annahum kanu mujrimin, saboda su sun kasance mujrimai ne. Allah shi ya san abin da ke cikin Zukatan kowanne gwargwadon kullin shi. Wasu Allah Maɗaukakin sarki ya ce zai iya yafe musu gwargwadon abin da ke cikin zuciyoyinsu, wasu kuma ya ce zai yi musu azaba. To mahallin shahid a ciki shine izgili da ambaton Allah, izgili da Alkur'ani ko manzo Allah sallama. So Allah Maɗaukakin sarki ya ce kar mutum ya ba da uzuri. La ta'tadiru, kar ku ba da wani hanzari, ba ku da wani uzuri, kad kafartum, kun kafirta. So shine abin da yake so ya kawo mana cewa izgili da ambaton Allah, abun da ya shafi addini, kai mishi izgili, ko kuma izgili da Alkur'ani, ko kuma izgili da manzala sallama, yana sa mutum ya kafirta. Saboda Allah Maɗaukakin sarki bai halicci duniya don wasa ba, bai halicce ta don wasa ba. Ya ce afa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Ya ce yanzu ku za ku yi zaton cewa mun halicce ku haka kawai don wasa ne? Bi ma'ana in ka zauna ka dubi halittan kanka, yadda Allah Maɗaukakin sarki ya suranta ka, ya sanya na'urori masu aiki daban-daban a jikinka, akai wayarin na sadarwa tsakanin kowace na'ura zuwa wajen wata, so za ka san cewa akwai manufa a cikin wannan halittar naka, babu wasa. Allah ya ce law aradna an nattakhidha lahawal lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Allah ya ce ai da wasa ne za a yi, to da sai dai kuma ya riki mala'iku, sai dai can cikin halittar mala'iku a yi wasa, amma ba za a halicci ɗan adam ba kwata-kwata, da ba zai zo duniya ba, da maganan wasa ake yi. So don haka halitta ta ɗan adam, zuwan shi zuwa duniya al'amari ne wanda yake na gaske, sannan kuma al'amari ne wanda yake tabbas sai ranar alkiyama sannan ɗan adam zai ga fassaran hakan. So wannan shine abin da babin ya kawo muna, yana tsoratar da mu mutum kar ya izgili, ko da a cikin wasa ne, ko da a cikin hira ne, kar ka yi iktibasi da ayoyin Allah. Ababe ne na girmamawa, ababe ne waɗanda suke maɗaukaka, abin da ya shafi addini ga baki ɗayan shi. Saboda ita duniyan kanta, hadithi ya ce la'antacciya ne, haka abin da ke cikinta, sai ce illa zikirullahi wa mawala, sai dai kaɗai abin da ke da alaƙa da zikirullah, addinin Allah, abin da ke da alaƙa da ambaton Allah da duk wani abu da ya jibince shi. Amma dukkan abin da ba wannan ba, so ba shi da wani daraja ko kuma matsayi, saboda ɗan adam zai yi nadamar shagaltan shi akan wannan abin inda bai da alaka da Allah. Duk abin da ya shagaltar da kai, so tabbas akwai ranar da za ka yi nadaman da baka shagala da shi ba. Akwai ranar da za ka yi wannan nadama lokacin da mutuwa ya zo wa ɗan adam. Abin da kuma duk yake da alaka da Allah da manzon shi, akwai ranar da ɗan adam zai yi gurin da ya yi da yawa, shine ranar da ya ga sakamakon shi na alkhairi. So wannan shine abin da babin yake magana a kai. Ya ce fihi masail, cikinsa akwai darussa kamar haka. Al'ula, na farko, ya ce wahiyar azimatu, ya ce wannan darasi ne babba, anna man hazala bi hadha fa huwa kafirun, cewa duk wanda ya izgili da ɗaya daga cikin wayannan ababe na addini, Allah da manzon shi, littafin Allah, to wannan ya kafirta. Athaniya, abu na biyu, anna hadha tafsirul ayati fi man fa'ala dhalika ka'inan man kana. Yace kuma wannan shine fassaran ayar ga duk wanda ya aikata haka, ka'inan man kana, ya ce kowaye shi, kowaye shi, ko daga ina yake. Yace fassarar ayan kenan akan shi. الثالثة أبو نأكو الفرق بين النميمة وبين النصيحة لله ورسوله. Yace sannan kuma mun karanci bambanci da ke tsakanin annamimanci da kuma nasiha ga Allah da manzon shi, bi ma'ana yin abu da tsarkakakkiyar zuciya don Allah. Annamima shine gulma, riba kenan. Sai dai suka ce annamima ya fi riba, annamimanci ya fi gulma. Annamimanci yana gaba da gulma. Malamai sun fassara daban-daban akan menene hakikan annamima. Suka ce shine wanda yake isar da zance zuwa ga wannan, Sannan daga nan kuma ya ɗauki na wannan ya sake mayar ma wancan, ko kuma wanda yake ɗaukan riwaya akan labari, ya kai labarin wani zuwa gare ka, sai kai ma ka ƙara mishi akan cewa ai wannan ɗin ma yana da matsala kaza da kaza banda wanda ya sani. So yanzu sai ya haɗa akan wanda ya sani, in ya je gaba sai ya isar da guda biyu, a can ma in ya samu wata ƙari sai ya sake ɗiba. So wannan shine annamimi. So ya ce mun fahimci bambancin wannan da kuma bambancin wanda ya yi abu don Allah. Shine wannan sahabi da ya ce sai ya je ya gaya wa manzo Allah sallama ba annamimanci ba ne. Kenan dukkan abin da ya faru in za ka isar saboda a yi gyara ne akan wannan abun, to baya shiga cikin giba, gulma. Wani ka gani yana laifi, sannan kuma akwai wanda in ka faɗa zai ɗau mataki a kan shi, mahaifi ne, malami ne, shugaba ne, sai ka je ka kai labarin domin a ɗau mataki a kan shi. So wannan ba a kiran shi gulma, bi ma'ana baya shiga cikin gulma. Amma lokacin da kaɗai ka ba da labarin don ka more labarin shi kuma ka zubar mishi da mutunci, to wannan shine abin da ake kira gulma, ko da kuwa abin da ya aikata ɗin da gaske ne, ko da abin da ya aikata da gaske ne. Hakanan malamai suka ce shi ma wanda yake sauraron gulma ɗin lokacin da ya tabbatar labarin da ake bashi gulma ne, to hukuncin shi daidai yake da mai ba da labarin. Wani ne ya zo maka da labari na kaskantar da wani, zubar da mutuncin shi ko darajar shi, sai kuma ka ci gaba da sauraron shi, to hukuncin ku guda ne. Sannan kuma fitina ta biyu da zai biyo bayan wannan shine kullum zaka dinga ganin shi a wannan kaskance din. Wannan kaskancin da kake mishi kallonsa shi ma laifi ne kuma a wurin Allah, shi ma kuma laifi ne a wurin Allah Maɗaukakin sarki. So don haka wannan shine ababen da ake kira ghiba. Wani malami yake cewa kai hatta ba sauraron kaɗai ba, inda ma za ka yi magana amma ka hana ka ce kar a yi, amma lokacin da ake kuma zuciyanka na jin daɗi. Ya ce wannan shine giban malamai. Ya kakkasa giba gida-gida, akwai na almajirai, akwai na kaza. Ya ce giban malamai shine ya zo ana gulma sai ya ce kai wane ka ji tsoron Allah, abinda kake ba ke. Ya ce amma kuma yana jin daɗin labarin a cikin zuciyar shi. Ya ce to shi ma sawa duk da yake da wanda ya giba ɗin. Akwai wanda kuma ba zai sa baki ba amma zai yi shiru, ko kuma yana can yana harkan shi a gefe daban, amma kunnuwan shi suna kan labarin, yana ɗaukewa duk abin da aka faɗa ya ji. Ya ce to shi ma sawa duk da yake. Abin da kaɗai ya fita daga cikin wannan shine kwata-kwata baka son ka ji abu, saboda jin aibi ko jin nakasa tawayar ɗan uwanka musulmi, sanin haka aibi ne a wurinka, sanin haka aibi ne a wurinka. Saboda wani zai samu wannan nakasa da tawaya, sai ka samu labari kullum kana ganin shi da shi, ashe tuni ya tuba har yayi waɗansu manyan ayyuka, ya samu matsayi a wurin Allah, kai kuma kana kaskantar da shi. So ɗan adam ba zai iya mu'amalantan wani irin yadda Allah yake mu'amalantar mu ba, shi yasa sai Ubangiji ya rufe asiran bayinsa. Bawa zai yi laifi mai yawa, zai yi laifi mai girma, sai ya koma ya tuba, kuma sai ya dawo wankakke a wurin Allah, ya samu kuma matsayi babba na koli. Amma shi kuma ɗan adam in kai laifi a wurin shi ya sani, to shi kenan sai a tafi haka shekaru da yawa da shi zai dinga kallon ka, da ya ganka wannan laifin yake tuna, yana jin baka da wani girma ko kuma daraja. So shine hikima ta Allah, sai ya ɓoye asiran bayi, saboda shi yana yafe ma bawa kuma ya ɗaukaka darajar shi. Kenan rashin sani shine alkhairi a wurinka, da zarar ka sani shi kenan an jefa ka cikin fitina ko kuma matsala. Ya ce arabi'a, abu na huɗu, alfarqu bainal afwi alladhi yuhibbuhu Allah wa bainal ghilzati ala a'da'illah. Ya ce sannan mun karanci afuwa da Allah Maɗaukakin sarki yake so da kuma kausasa wa makiya Allah. Shine lokacin da ya zo yake ba da uzuri, manzo Allah sallama yana cewa da shi abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Annabi sallama sai bai karɓi uzurin shi ba. So ashe kenan mutumin da ya wasa da addini, littafin Allah, yayi wasa da manzo Allah sallama ko wani abu makamancin wannan, so akwai bukatan a kausasa mishi, akwai bukatan a kausasa. So don haka shine yake cewa mun fahimci bambancin wannan karɓan uzuri.
Ya sha bamban, amma wajen izgili da abin da ya shafi Allah da manzon shi, to ana kausasawa mutum wajen zance. Alkhamisa, abu na biyar, ya ce anna min al-i'tidhari ma la yanbaghi an yuqbal. Ya ce ashe a cikin uzururruka akwai wanda bai dacewa a karɓe shi, ba a karɓan wannan uzurin. Bi ma'ana, don haka kada ka yi wasa da wani abun addini sai ka sama ma kanka uzuri, ka ce ai wasa nake, ba da gaske nake ba. Ya ce to uzurinka ta yiwu ba za a karɓa ba wurin Allah. Kada ka yi izgilanci ga wani abu saboda dariya, ka ce ai ba har cikin zuciyarka ba, kai kana jin girma abu, ta yiwu ba za a karɓi wannan uzurin naka ba. So wannan shine abin da babin ya koyar da mu. Yana daga cikin kenan ɓangaren tauhidi shine girmama ababen addini, duk abin da ke da alaka da addini. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alkur'ani, ya ce wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Yace duk wanda, wa man yu'azzim, duk wanda ya girmama sha'airallah, shine alamomin addini na Allah, sai ce fa innaha min taqwal qulub, to lallai tabbas wannan yana daga cikin takwa ta zuciya, zuciyar akwai takwa a ciki. Shi yasa yake girmama sha'air na Allah, dukkan abin da ya shafi yake da alaka da addini. Yace fa innaha min taqwal qulub. So kenan rashin girmama wannan alama ne na cewa takwa ta yi karanci ko kuma babu ita a cikin zuciyar bawa. Sannan kuma yana nuna muna kenan za ka iya neman takwar zuciya ta hanyar girmama alamomin addinin Allah. Ka girmama masallatai, ka girmama littafin Allah, ka girmama ranaku na ibada, Juma'a, ranar Idi da makamantansu, ka girmama layya, duk abin da yake sha'ira ce daga cikin sha'air na Allah, so ka girmama wannan abun, aikin hajji wa ma ila zalik. So dukkan wannan yana haifar da attaqwa, zuciya sai ta zamanto ta samu attaqwa, wanda shine ake samun gidan aljanna da shi. Wannan shine abin da babin ya koyar da mu. Babi na gaba ce babu qaulillahi ta'ala, babin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wala in azaqnahu rahmatan minna min ba'di dharra'a massathu la yaqulanna hadha li. Yace wannan babin zai yi magana akan wannan aya, wala in azaqnahu rahmatan minna. Allah ya ce idan muka ɗanɗana wa ɗan adam wata rahama daga gare mu, min ba'di darra'a massathu, bayan wani tsananin da ya same shi, la yaqulanna hadha li, sai ya zo yana cewa ai wannan daga gare shi ne, daga gare shi ne. Allah Maɗaukakin sarki ya wadata shi, ya azurta shi, sai ya ce wannan hadha li. Sai ce qala Mujahidun, Imamu Mujahid ya ce hadha bi amali, yana nufin saboda aiki na tsayi wanda ya yi, shi yasa dare da rana da yana kasuwanci, shige da fice da ya ta yi, so shi yasa ya samu wannan abun. Wa ana mahaququn bihi, ko kuma ya ce shine ya cancanci abun, shine ya cancanci abun. Wa qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce yuridu min indi, yana nufin abun daga gare shi ne, a jinin shi yake, ko kuma saboda shi ne yasa aka bashi wannan abun. Wa qawluhu, da faɗin Allah madaukakin sarki, qala inna ma utituhu ala ilmin indi, faɗin Karuna da yake cewa inna ma utituhu ala ilmin indi, ya ce dukiyar da ya samu saboda ilimi ne da yake da shi na kasuwanci, ya san harkan yadda ake mayar da taro ya zamanto naira, ya san yadda ake juya kuɗi, ya ƙware a kai, ya ce shi yasa ya tara wannan dukiya. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya kama shi akan haka har ya sa ƙasa ta nitsar da shi. Wa qala Qatada, Imamu Qatada ya ce ala ilmin minni bi wujuhil makasibi, yana cewa abin da ya samu saboda wani ilimin da yake da shi ne ta ɓangaren nema, ya kware a gefen nema. Wa qala akharun, wasu malamai suka fassara ala ilmin min Allahi anni lahu ahalun, cewa na samu abin ne saboda shi Allah ya san ni na fi cancanta a bani wannan abun, shi yasa ya bani. Yace shi ma ya shiga wannan ma'ana. Wa hadha ma'ana qawli Mujahidin utituhu ala sharafin, shine faɗin Mujahid da ya ce an bani shi akan bi ma'ana ɗaukakar da yake da shi, shi yasa aka bashi.
So wannan ya shafi dukkan kowace ni'ima da ɗan adam zai samu. Sannan faɗin cewa daga gare shi yake, ana faɗa ne ta hanyoyi guda uku. Ta hanyoyi guda uku. Hanyar farko shine daga zuciya. Lokacin da zuciyarka ta yi tunanin wata ni'ima da ka samu, cewa wannan ni'imar dama taku ce, ta gidanku ce, shi yasa ta same ka, to daga lokacin ka shiga ƙarƙashin wannan aya. Ko kuma ka ji cewa wannan ni'imar daga wurin Allah take, amma sai dai don ka cancanta ne yasa Allah ya baka wannan ni'ima din. So wannan shi ma yana shiga ƙarƙashin wannan aya, saboda dukkan bayi ba wanda yake da wata cancanta da yasa Allah zai bashi wani abu. Me kai ka samu cancantan? Ko me kake da shi, Allah Maɗaukakin sarki ne baka bisa kawai rahama tashi, ba wai don cancantar ka ba. Lokacin da mutum ya zo duniya, ya zo ba abin da ya sani. Allah ya ce la ta'lamuna shay'a, ba abin da kuka sani, ba hankali ba wayo a lokacin. Wuri ɗaya ma in ya kama kallo sai an juyar da kanshi, saboda ba zai iya juyawa da kan ba wannan lokaci. So amma daga baya sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta sauke ni'imarsa a kan shi, ni'imomi daban-daban, ya ta rayar da shi, yana ba shi ni'imomi har ya zo ya samu abin da yake alfahari da shi. So don haka ana faɗa ne na farko da zuciya. Dole ne in kana da wata ni'ima, so ka yi tunani a zuciyarka cewa wannan ni'imar rahama ce ta Allah ya sa ta same ka, ba don cancantanka ba ne. Faɗi na biyu shine da harshe, lokacin da mutum ya faɗa cewa ya cancanci wani abu, a labari ya gaya ma wani, a alfahari ya faɗa, shi ma ya shiga ƙarƙashin wannan aya. Sai kuma faɗi na uku shine a cikin ayyukan shi. A cikin ayyukan shi, Allah Maɗaukakin sarki ya baka dukiya, sai ka ƙi ka ciyar domin Allah Maɗaukakin sarki, ka makale kai rowa da wannan dukiyar. So a kenan kana aikin ka na faɗin cewa saboda cancantar ka ne ka samu wannan dukiya, ba daga Allah Maɗaukakin sarki ba ne. So wannan hanyoyi guda uku duk wanda mutum ya kata ya shiga ƙarƙashin wannan aya da Allah yake cewa wala in azaqnahu rahmatan minna min ba'di darra'a massathu la yaqulanna hadha li. Yace wa Abi Hurairata, an karɓo daga Abu Huraira, har yanzu yana kawo muna hadisan da za su fassara muna wannan aya. Annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, ya ce Abu Huraira ya ji manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yana cewa inna thalathata min bani Isra'ila, manzo Allah ya ce an samu waɗansu mutane guda uku daga cikin dangin Annabi Yaqub, shine Isra'il, daga cikin dangin Annabi Yaquba. Wayannan mutanen su ne abrasa wa aqra'a wa a'ama. Yace abrasa mai cuta ta baras, cuta da yake shafan fata da kuma kalan jikin mutum ko zabaya, shine abras. Launin ka zai canza, ba zai yi kyau ba, kwalo na jikinka, sannan kuma fatar ka za ta samu matsala, tana da wannan cuta, shine abras. Yace wa aqra, sannan kuma da mai kora, shine aqra, korar da ta yi tsanani ta cinye kai gaba ɗaya ba ko gashi akan ko kaɗan, sai kuraje kawai, gyambo yana ta ruwa, shine aqra. Yace wa a'ama, sannan kuma da makaho, da makaho. Fa arada Allahu an yabtaliyahum, sai Allah ya yi nufin zai jarabci wa'annan mutane guda uku. Fa ba'atha ilaihim malaka, sai ya aiko musu da wani mala'ika. Mala'ikan sai ya zo musu a siffa ta ɗan adam. Fa'atal abrasa, sai ya fara tahowa wajen wannan mai cuta ta baras, ta fatar jiki. Faƙala, ya ce da shi ayyu shay'in ahabbu ilaika, menene ka fi so a rayuwarka? Ƙala, sai wannan zabaya yake cewa launun hasanun wa jildun hasanun. Ya ce abin da nake so shine kala mai kyau, sannan kuma da fata mai kyau, lafiyayyen fata. Wa yadhhabu anni alladhi qad qadarani an-nasu bihi, wannan cuta da mutane ke kyamata saboda shi ya zamanto ya tafi bani da shi, shine abin da nake nema. Malamai suka ce ɗan adam a bisa ɗabi'arsa baya iya sanin darajar abu da tsadan shi sai ya rasa shi.
Yanzu shi da aka tambaye shi me ya fi so a rayuwa, sai kawai ya ce wai kalan jiki da fata. A daidai lokacin da wani yana da kwalo mai kyau da fata mai kyau, amma kuma yana fushi saboda bai samu wani abun duniya ba, yana jin damuwa. Yanzu shi ba shi ba ne babban abin da ya fi so saboda yana da shi, amma shi wannan da ya rasa sai yake cewa kawai abin da yake so kalo da fata. So dukkan wata ni'ima ta Allah idan ɗan adam ya rasa ta a lokacin sai kaga yana gane tsadan wannan ni'ima din. Da zaka tambaye shi me yake so sai ya ce ita, amma lokacin da akwai ta kuma yana iya yin fushi ko kuma ya ɗau gaba saboda bai samu wani abin da yake nema a rayuwa ba. Qala, manzo Allah ya ce fa masahahu, sai wannan mala'ikan ya shafa shi. Fa dhahaba anhu qadarahu, wannan cuta tashi sai ta rabu da shi, sai ya warke. Fa utiya launan hasanan, sai gashi an bashi kalo mai kyau, ya dawo kalar sai yana da kyau. Wa jildan hasanan, fatar jikin shi ta dawo lafiyayyar fata. Qala, sai mala'ikan ya sake cewa da shi fa ayyul mali ahabbu ilayka, a cikin dukiya wace irin dukiya ce ka fi so? Qala, sai ya ce al-ibilu, ya ce raƙumi, awil baqaru, ko kuma saniya. Shakkar rawi wanda yake rawaito hadithin ya yi shakka mai manzo Allah ya gaya musu, saniya ne ko kuma al'ibil ko awil baqar. So amma wasu dalilai sun nuna cewa al'ibil raƙumi ne ya roƙa. Ya ce shakka Ishaqu, Ishaq ya yi shakka. Fa utiya naqatan ushara, da ya faɗi cewa taguwa yake so, sai wannan mala'ika ya ɗauki taguwa raƙuma mai ciki sai ya bashi. Wakala, sai ya ce barakallahu laka fiha, Allah ya yi maka albarka a cikin wannan taguwa. Kala, ya ce fa'atal aqra'a, sai kuma ya wuce shi mala'ikan sai ya taho wajen wannan mai kora. Faƙala ayyu shay'in ahabbu ilayka, ya ce me ka fi so? Kala sha'arun hasanun, ya ce gashi mai kyau. Wa yadhhabu anni alladhi qad qadarani an-nasu bihi, ya ce wannan cuta da mutane ke kyamata da shi ya rabu da ni. Shi mai kora mu duba gashi, amma shi wai gashi kawai yake so, shine yanzu babban abin da yake guri a duniya, samu kansa ya dawo lafiyayye, wannan cutan ya tafi ya rabu da shi. Famasahahu, mala'ika ya shafa shi, fadhahaba anhu, shikenan wannan ciwon ya rabu da shi. Wa utiya sha'ran hasanan, aka bashi gashi lafiyayye. Faqala, sai ya ce da shi, in ji mala'ikan ya ce masa ayyul mali ahabbu ilayka, kai kuma wani dukiya ne ka fi so? Qala albaqaru, ya ce shanu, awil ibil, ko kuma raƙumi, shi ma shakkarawi. Fa utiya baqaratan, sai aka bashi saniya, hamilan, mai ciki. Qala barakallahu laka fiha, Allah ya sanya maka albarka cikin ta, inji mala'ika. Fa'atal a'ama, mala'ika sai ya sake tafiya ya wuce wajen makaho. Shi mala'ikan duk yana aikin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi a kai. Sannan kuma a cikin haka muna karantar yadda Allah yake jarabtan bayin shi da ni'imomi na rayuwar duniya. Wani lokaci za ka samu wata ni'ima, so duk ni'imar da ka samu farko ka tunatar da kanka cewa jarabawa ce daga wurin Allah. So don haka ya zo wajen makaho, faƙala ayyu shay'in ahabbu ilaik, me ka fi so? Kala ya ce an yarudda Allahu ilayya basari, abin da na fi so kawai shine Allah ya dawo mini da ganina. Fa ubsiru bihin nasa, in dinga kallon mutane da shi. Fa masahahu, sai ya shafa shi, faraddallahu ilaihi basarahu, sai Allah ya dawo mishi da ganinsa. Fa qala, ya ce da shi fa ayyul mali ahabbu ilaik, a dukiya kuma wanne ka fi so? Kala ya ce al-ghanam, ya ce ya fi son akuya ko tinkiya. Fa utiya shatan, sai aka bashi akuya, walidan, wacce take mai ciki, akuya da ta kusa haihuwa. Malamai suka ce idan muka dubi wayannan mutane guda uku da Allah Maɗaukakin sarki ya so ya jarabce su, daga ɗabi'un su abin da ya faru da su za mu iya gane bambancin ɗabi'a ta mutumin da yake salihi da kuma mutumin da yake da matsala a cikin zuciyar shi. Lokacin da aka je wajen Abras na farko, da aka tambaye shi me yake so, sai ya ce jildun hasanun, ya ce lafiyayyen fata. Ba wai kawai ya ce irin fatar shi ta da ba, yanzu mai kyau yake so, kalo mai kyau. Sannan da aka tambaye shi a dukiya me yake so, sai ya ce raƙumi. A lokacin shine kololin abin da za ka roƙa. Sai ya tafi zuwa ga mafi kolin gaba ɗaya.
Babu kana'a ko tawazu a ciki. Da aka zo wajen aqra, mai kora, shi ma haka ya ce yana son sha'arun, sai ya ce hasanun, gashin ma lafiyayye. Sannan da aka tambaye shi kuma cikin dukiya me yake so, shi ma ya ce rakumi ko kuma saniya, shi ma ya faɗi wanda yake babba. Amma da aka zo wajen makaho, me kake so? Ya ce an yarudda Allahu ilayya basari, ganin shi na da yake son ya dawo. Bai ce lafiyayyen gani ba, a'a, nashi na daɗin kawai in ya dawo shine buƙatar shi. Sannan me kake so a cikin dukiya? Ya ce akuya, kaga wacce take ƙasa ko kuma matsakaiciya. Sai malamai suka ce to idan za ka nemi ko kuma ɗan adam ya maka tayin kyauta, me kake so in baka, bai ce ma kawai ga abu kaza ba, suka ce to ka yi tawazu, ka yi ƙana'a, ka nemi abun da yake, kar ka ɗebo abun da yake da yawa. Wataƙila dama yana bukatan ka, yana tunanin duk bukatunka bai shige 3,000 ba. Yazo ya ce me da me bukatan ka, sai ka ce mishi 70,000, sai ya ce kai. So kaga an samu matsala a wajen. Idan ɗan adam ya tambaye ka abu, ka faɗi ƙasa da haka, ko da da yana da target abun da ya fi wanda ka faɗa. So lokacin da ka faɗi ƙasa da haka, shi a halittar ɗan adam zai ji daɗin ka, don kullum baya son a rage shi da yawa. Ko da zai baka sama da haka, amma zai ga tawazu kuma zai ji daɗi. So yana daga cikin kenan husnul khuluq, kyakkyawan ɗabi'a, shine abin da za ka yi wani ya ji daɗi, ko kuma ka yi tawazu'a ba da abin da Allah ya sare ma. A ya ce sai ka faɗa, sai ka duba abin da yake ƙasa ƙasa, sai ka ce to in na samu kaza ma yayi. Ko da yana nufin sama da haka, zai ce lallai ka yi tawazu, kuma zai ji daɗin mu'amala da kai, gobe ba zai ji tsoron wata mu'amala da kai ba. Amma wancan da ya yanki da yawa, to wataƙila a ce mishi to ba damuwa za a gani, sai ya rasa babban ya rasa ƙaramin. Suka ce amma in a wurin Allah ne za ka nemi buƙata, to ka nemi gaba ɗaya wanda yake koli. Manzo Allah ce za ku roƙi Allah aljanna, ku roƙe shi firdaus. Kada ka ce a baka aljanna ko da ta huɗu, a'a, ka ce kai ta bakwai din kawai kake so, Allah ya baka alfirdaus, sai kuma ka yi aiki domin samun wancan. Haka dukkan abin da za ka roƙi Allah, roƙe shi a bisa yalwa. Shi Allah yana son ka roƙa kuma yana da ikon zai baka. Sannan kuma roƙon shi yana sa shi ya ƙara son bawa, saɓanin ɗan adam, shi kuma roƙon shi yana sa ya ƙi ka. Kamar yadda wani ya tambaya na sallama daga cikin abin da mutane za su so shi, manzo Allah ya ce masa ka ƙi abin da ke hannunsu, ka ƙi abin da ke hannun mutane, mutane sai su so ka. Shine kawai shawaran da annabi ya bashi. Yana son wai me zai yi mutane su so shi, me zai Allah ya so shi. Annabi sallama ya ce mishi ka ƙi abin da ke hannun mutane. To shi kuma Allah yana son bawa mai yawan roko, ba ni kaza, ba ni kaza, ba ni kaza. Don ma yake cewa kul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum. In ba don ma addu'an roƙon Allah da kuke ta yi ba ma, da ba ruwan Allah da ku, da zai ƙyale ku a cikin matsalolin ku. So da haka suka ce daga cikin wayannan ɗabi'unsu ya nuna halayyarsu. Qala thumma innahu atal abrasa fi suratihi. So bayan an ba su wayannan dukiyoyi, sai kuma aka ba su tsawon lokuta suna ƙarƙashin muraƙaba na Allah Maɗaukakin sarki. Imamun Nawawi shi ya kana hadithi a babin muraƙaba a cikin Riyadu Salihin, babin da zaka gane cewa kana ƙarƙashin kulawar Allah. Zai baka abu sai ya rabu da kai bayan shekaru da yawa, amma duk kana ƙarƙashin kula ne, ya za ka yi? Ana duba ka. So bayan shekaru da yawa, wayannan mutanen kowa dukiyansa ta haɓaka ta yawaita, sai Allah ya sake tada mala'ika ya ce to ka tafi, ga lokacin jarabawa yanzu ne kuma za a jaraba su a gani. Mala'ika sai ya taho, thumma innahu atal abrasa, sai ya taho wajen wannan mai matsala ta fata fi suratihi, amma mala'ikan sai ya canza ya dawo mutum, sannan kuma mutum ɗin mai matsala ta fata irin wancan shi ma zabaya. Wa hay'atihi, kuma ya dawo a cikin hai'ar wannan mutumin, shine talauci, kaya wanda yake da ka gani ka san babu, sai ya zo masa a wannan sura. Faƙala rajulun miskinun wabnu sabilin qad inqata'at bi al-hibalu fi safari. Yace ni mutum ne talaka, kaga yadda nake, sannan kuma matafiyi ne, guzuri ya ƙare mini. Qad inqata'at bi al-hibal, guzuri ya yanke min fi safari, a cikin tafiyata. Fala balagha li al-yawma, Ba zan iya isa inda zan je ba a yau illa billahi, sai da taimakon Allah, thumma bika, sannan da taimakonka. As'aluka billazi a'taka al-lawn al-hasana, ya ce ina roƙonka da wanda ya baka kyakkyawan wannan kala, wa jildal hasan, da kyakkyawan fata, wal mala, kuma ya baka dukiya, ba'iran, ka bani raƙumi guda ɗaya, ataballagu bihi fi safari, ya ce zan samu na isa da shi cikin tafiyata. Faqala, sai wannan abras ya ce da shi, alhuququ kathiratun, ya ce haƙƙoƙi sun yi yawa akan dukiyar nan da kake gani, duk akwai haƙƙin mutane da yawa, akwai haƙƙi da yawa, ɗabi'ar mutane kenan. Sai ce haƙƙi ya yi yawa kai can aka maka lissafin matsalolin da ke ciki wannan abun, kai dai kawai ana yin kasuwar ne don rufin asiri, in ba don haka ba ma sai a haƙura, amma haƙoƙi sun yawa. Ya ce alhuququ kathir, zai ce ma ga biyan kuɗi, yanzu kuɗin makarantar yara ma sai ce ma babu wanda za a biya, babu balantana. Sai ce alhuququ kathira. Faqala lahu, sai mala'ika ya ce ka anni a'rifuka, amma kaman na san ka, alam takun abrasa, da ba kai zabaya ba ne, ya qadrukan nasu, mutane suna kyamanka, faqiran, kana matalauci, fa ataka Allahu azza wa jalla mala, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya baka wannan dukiya. Faƙala, sai wannan abras ya ce, inna ma warithu hadha mala kabiran an kabirin, ya ce ina, ya ce aini wannan dukiyar na gaje shi ne tun kakanni da kakanni, kabiran an kabirin, ya ce tun kakanni da, bi ma'ana gidansu ba mai tsiya, ba wanda yake matsiyaci, saboda ɗan adam yana ya fi jin alfahari in aka ce abu kowa ne a gidansu, abun nan gadon gidansu ne, ai arziki gadon gidansu ne, matsayi gadon gidansu, sarauta. To a lokacin ya fi jin daɗin abun akan a ce, sai yake cewa kabiran an kabirin. Faƙala in kunta kadiban, ya ce in ƙarya kake, fasayyaraka Allahu ila ma kunta, Allah ya mayar da kai yadda kake. Qala thumma innahu atal aqra, sai ya wuce wajen mai kora, fi suratihi, shi ma a cikin surar shi ya zamanto mai kora. Faƙala lahu, ya ce masa mithla dhalik, mithla ma qala li hadha, irin abin da ya gaya ma wancan. Wa radda alaihi mithla ma radda alaihi, shi ma mai kora ya ba da irin amsan da zabaya ya bayar, ya ce haƙoƙi sun yi yawa akan dukiyar shi, sannan ya gaji dukiyar ne. Faƙala, ya ce in kunta kadiban, in ƙarya kake, fasayyaraka Allahu ila ma kunta, Allah ya mayar da kai yadda da kake. Qala wa tal a'ma, sai ya taho wajen makaho, fi suratihi, mala'ikan ya zama makaho, dan adam makaho. Faqala rajulun miskinun, ya ce mishi ni mutum ne matalauci, wa ibn sabilin, matafi, qadin qata'at bi al-hibalu, guzuri na ya yanke, fi safari, a cikin wannan tafiya, fala balagha li al-yawma illa billah, bazan iya isa inda zani ba sai da taimakon Allah, thumma bika, sannan da taimakonka. Idan muka tuna a baya mun karanta wani babi, kada ka ce ba zan iya yin abu kaza ba sai da taimakon Allah kuma da taimakonka, sai dai za ka ce da taimakon Allah sannan da taimakonka. So ga yadda wannan hadithin yake zuwa da shi, thumma bika, sannan da taimakonka. As'aluka billadhi radda alayka basaraka, ya ce ina roƙonka da wanda ya mayar ma da ganinka, shatan, ka bani akuya guda, ataballagu biha fi safari, na samu isa tafiya na. Faqala, sai ya ce da shi, qad kunta a'ma, ya qad kuntu a'ma, ya ce da ni ma makaho ne, faraddallahu ilayya basari, sai Allah ya dawo mini da ganina. Fa khudh ma shi'ita, ka kama abin da ka ga dama, wa da'a ma shi'ita, ka bar abin da ka ga dama. Fa wallahi la ajhaduka al-yawma fi shay'in akhadtahu lillah, ya ce wallahi bazan taba ja da kai ba in nuna maka rashin jin daɗi na akan duk abin da ka ɗauka. Faƙala, sai mala'ika ya ce, amsik malaka, ya ce ka riƙe dukiyanka. Fa inna mabtulitum, an jarabce ku ne, Allah ne ya jarabce ku. Faqad radiyallahu anka, kuma Allah ya ce ya yadda da kai, ya yadda da kai. Wa sakhita ala sahibaika, Allah ya yi fushi da abokan jarabawarka. So faɗuwa jarabawan Allah yana jawo Allah ya fushi da mutum, kamar yadda cin jarabawar Allah yana jawo Allah Maɗaukakin sarki ya yadda da mutum. So na haka waɗannan su sun faɗi a cikin jarabawar da aka yi musu. Faɗuwa ta hanyoyi guda biyu. Ta hanyar farko, abin da suka samu ba su mayar da shi zuwa ga Allah ba, Allah Maɗaukakin sarki kuma yana son kullum bawa duk girman ni'imar shi ya dinga tuna cewa ba da dubarar shi ya samu ba, sai ya yi tawadu, ya mayar da al'amarin zuwa ga Allah. Sannan kuma a ɓangare ta biyu, wajen aiki da abin da aka ba su, a nan ma suka faɗi jarabawa ɗin, bi ma'ana suka gagara bayar da wannan taimako da aka nema a wurinsu. Sai shi wannan makaho ya ce a kama dukkan abin da za a kama, ba zai yi musu a ciki ba, sai ya bayar. So malamai suke cewa wanda ya taho neman agaji a wurinka, in kana da shi ka bashi, in baka da shi ka faɗa mishi daddaɗan kalma, ko da ka gan shi akan jarra kuma, bi ma'ana ko da da mota mafi tsada ya zo, kai kuma kana tafiya da ƙafa, sai ya tsaya ya sauka a mota ya ce don Allah ka taimake shi da kaza. So kar ka faɗi maganar banza, in kana da shi bayar, in baka da shi ka ce babu, Allah ya ba da sa'a, daddaɗan magana. So shine abin da shari'a ya koyar. So don haka shi makaho sai ya bayar, sannan kuma ya faɗi magana wacce take mai daɗi bayan ya bayar. Malamai suka ce shi wanda yake neman taimako a wurinka, bi ma'ana mafi amfanan mutane, so shine wanda ya ba da jikinsa ka amfana da shi, shine wanda ka ba shi bi ma'ana kyauta ko ka taimaka mishi, to yanzu ya fi ka, ya fi amfanar da kai, saboda kai za a baka gidan aljanna sakamako akai, kai kuma kaɗai ka taimake shi akan wata matsala ce daga cikin matsaloli ta rayuwa. Shi kuma ya yarda saboda shi ka yi amfani da shi ka samu bi ma'ana magance wata matsalar ka daga cikin matsaloli na ranar tashin alkiyama. So kenan shi ya fi amfanar da kai. To amma kamar yadda muke mun karanta a baya, kuma musulunci ya hana wanda shi kuma matsalarsa ba ta kai ya je ya nemi taimako ya je ba. In ya je ya nema shi kuma haramun ne, ko da wani ne ya nema mishi, in ya san an nema mishi ba zai karɓa ba. Annabi sallama ya ƙirga mutane guda uku, ya ce su ne wanda ya halatta su je su yi bara, su je su nemi taimako, su je su nemi man tahammala hamala. Annabi ya ce wanda ya ɗauki wata hamala, shine rikicin da ba nashi ba. Mutane guda biyu sun yi saɓani, wannan yana cewa ina bin ka bashi, wannan ya ce babu, sai za a yi husuma. So saboda ya kashe wutar sai ya zo ya ce to ni bashin ya dawo kaina, 3,000 da kake bin shi ni zan biya, kuma bai da kokobo, ya halatta. To yanzu sai je bara, sai manzo Allah ya ce amma iya 3,000 zai nema a baran shi, kada ya nemi 10 kuma ko 8 ya ce bari ya ɗau 7, a'a iya abin da ya ɗau nauyin shi zai nema sai ya zo ya biya. To wannan ya halatta yayi roko, man tahammala hamala. Sai man asabatu ja'iha, wanda fitinar bagatatan ta same shi, gobara ko matafiyi guzuri kawai ya kare akan hanya, babu yadda zai ya samu. Sai na ukun su shi na nabi ya ce wanda tsananin talauci ya buge shi, har aka samu wasu ma'abuta hankali suka ce kai wane yana cikin, ba shi ya faɗa ba fa, suka ce wane yana cikin halin damuwa, aka tara mishi taimako, ya halatta ci. So wayannan su ne wanda ya halatta su roƙa. Kai kuma mai bayarwa ba ruwanka, in ya zo ya roƙa in kana da shi ka bashi, in baka da shi ka faɗi kalma wacce take kyakkyawa. So don haka wannan abin da hadithin yake nuna muna daga ciki shine jarabawar Allah tana tare da bawa, sannan kuma cikan tauhidi yana sa bawa ya ci wannan jarabawa ɗin in ya mai da al'amari zuwa ga Allah. Abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan su, wanda muka yi kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana, ya nuna mana daidai ya ba mu ikon bin daidai ɗin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وعلما نافعا وقلبا خاشعا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وتوبة قبل الموت ومغفرة بعد الموت ونجاة من النار ونصيبا من الجنة يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.